أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، سيما صاحب الزمان أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To bari in fara da taya mu jaje. Jajen juyayin shahadar Imam Musa Al-Kazim salawatullahi alaihi wa ala aba'ihi wa abna'ihi, wadda ya auku a shigen lokaci ya wannan. Wani ruwayan ana cewa 24 ga watan Rajab ne, wani ruwayan kuma 25 ga watan Rajab. To dama wannan rana tamu, ranar shuhada, mun sanya ta ne da gangan, ba bisa haɗari ba, ta dace da ranar shahadar Imam Musa Al-Kazim. Nan galiba mukan so irin wannan taro ya zama mun yi shi a ƙarshen mako, imma Asabar wa imma Lahadi, saboda ya fi sauƙi ga mafi yawan masu halarta taron. Ya fi sauƙi ga ma'aikata da 'yan makaranta, duk lokacin suna hutu, ba zai dace da lokacin zuwansu aiki ko lokacin karatunsu ba. Kuma ya fi sauƙi su zo su koma, don haka mukan sa shi ya zama ko Asabar ko Lahadi. Don haka wani lokaci mukan yi la'akari da ƙarshen makon da ya fi kusa da waɗannan ranaku ne, 24 ko 25 ga watan Rajab. Amma in mutum ya lura cikin shekarun baya masu yawan gaske, taron mu kullum yana dacewa da wannan lokaci ne na Rajab, goman ƙarshe, imma dai ya zama 24 shi ko da 5 ko kuma kusa da waɗannan. To Imam Musa Alkazim shahadarsa ita ma wata alami ce, tamkar shahadan kakansa Imam Hussein alaihi salam a Karbala, kuma rayuwarsa shi ma wani ramzi ne na rayuwar sadaukar da kai. Don haka ne ma wannan muka ɗauki wannan lokaci don ya zama a daidai wannan lokacin ne muke tunawa da namu shahida. Shi Imam Musa Al-Kazim alaihi salam dukkanin rayuwarsa shekara 55 da ya yi, dukkanin rayuwa ce a cikin kunci da takura daga hannun azzalumai, har ya zuwa shahadarsa a shekara ta 183 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Za mu ga a Madina a takure yake zamansa na Madina, har ya zuwa lokacin da halifofin Abbasiyawa suka ga cewa zamansa a Madina haɗari ne gare su, gara su raba shi da Madina ɗin, su raba shi da ainihin inda yake tare da jama'a, su killace shi a wani muhalli, su ware shi daga jama'a. Suka zo suka ɗauke shi daga Madina, suka nufi da shi Bagadada, kuma har daga nan ma aka je aka killace shi a wani sansani na mayaka. Don haka ne ma wurin ya koma daga baya ana kiransa Askar. Wala Allah, ma'anan askar shine runduna, amma ana nufin a taƙaice mu'askar ne, wato sansani. Sansanin mayaka ne, sai ana ce mashi mayaƙan ma kawai. To dama ainihin sansani ne na mayaka na Banul Abbas, Wato kamar a ce ga tamkar ka ce wani ainihin matsugunin dindindin ne na wasu sojoji, kamar yadda ake yanzu akan yi barikokin soja, to sai a ce an tsare mutum a cikin barikin soja. To shine kamar haka nan. Ballantana shi ma wannan barikin sojan ya bambanta da irin barikokin sojoji da muka sani na yanzu, domin su galiba akan yi su a gari ne. Shi ko a wannan mahalli da ya wayi gari ana kiran shi askar, to shi a dokan daji yake, ba kowa sai soja ɗin. To anan aka takura shi, aka tsare shi, kuma an kai shi kurkuku bayan kurkuku, a tsare shi na a tsare shi anan. Labarin wahalolin Imam Rida shi a kansa, in shi zamu magana akai zamu ɗauki dogon lokaci. Wannan ma zamani namu na wannan ranar shahada ba zai ishe mu ba, ina ba mu ne a taƙaice har ya zuwa lokacin shahadar, a yayin da suka ga cewa ba abin da za su yi illa su kawar da wannan bawan Allah, wanda kuma su mabiyansa sun daɗe ba su tare da Imam alaihi salam, ba su samun saƙo daga gare shi, har aka ce wani daga cikin mabiyansa ya haɗa kai da masu tsaron kurkuku, ya nemi shiga wajen Imam Musa alaihi salam ta hanyar wannan mai tsaron, ya yarda zai shiga da shi, amma da sharaɗin kada ya kuskura ya ba da labarin shi, shi ya kai shi. To har ko ya shiga da shi har inda Imam alaihi salam yake. To sai ya ga a ɗakin da yake kwana an haƙa kabari, ga shi yana zaune ga kabari a gaban. To sai shi wannan mabiyi na Imam alaihi salam ya shiga kuka da ya gan shi halin da yake ciki. Sai ce da shi, kana kukan mene? Baka san mu sharri ba ya samu ba, duk abin da ya same mu alkhairi. Ya ce, ya Imam, shi za mu ganka? Ya ce ranar Juma'a mai zuwa. To shi wannan almajiri na sai fito yana murna, a shi ranar Juma'a mai zuwa za su ga Imam alaihi salam. Ya zo duk ya yaɗa kankanin mabiya a ɓoye cewa a ya ce ya tambayi Imam a ina yake, a masallaci, a masallacin Juma'a, ran Juma'a mai zuwa. Yace a ina? A masallacin Juma'a. Saboda haka duk ya gaya ma mabiya cewa a haɗu a masallaci, yau za su ga Imam. To kuma duk mabiya suka sa tufafi na ado, suka yi ado, suka sassa turare, duk sun bayyana mabiyansu cewa yau za a ga Imam a masallaci. Duk suka tafi masallaci ne. Aka yi huɗuba, aka yi sallah. Zuwa can bayan da aka gama sallah sai suka ji ana ba da sanarwa, ga wani mutum ya mutu amma ba a san kowaye, saboda haka za a yi sallar gawa. Sai gashi an shigo da Imam alaihi salam. Wanda suka gan shi kenan, ina lillahi wa inna raji'un. Waɗannan mutane ka kwatanta irin baƙin cikin da za su kasance a wannan lokaci. Aka ce har wani Bayahudi likita ya ɗaga hannunsa yana cewa shi wannan mutumin bai da dangi ne, gashi fatarsa ta koma koriya saboda mugun guban da aka zuba masa abinci. Guba ne, bai da dangi ne da za su nemi diyan jininsa. Wannan masmumi ne, an sa masa guba ne. Sannan aka yi jana'izansa. Za ku sawwala irin baƙin cikin da ke tare da mabiya Imam alaihi salam a wannan rana. Don haka ne ma wannan rana ta zama ranar sabunta baƙin cikin mabiya Ahlul Bait. Na'am, sharri baya samu kamar da yadda Imam alaihi salam ya faɗi. Don haka ma ko kukan da zamu yi da jajen da zamu yi da baƙin cikin da zamu yi a zukatanmu, zuciya ta baƙin ciki, idanu su zubar da hawaye, amma ba sharri ba ne. Domin irin wannan yana ƙara mana son waɗannan alamomi na addini waɗanda Allah ta'ala ya aje mana su domin mu koyi da su. Yana daɗa ɗan fara mu da su, yana daɗa sa mu ƙumajin dakewa a tafarkinsu, yana sa mana ƙainin mu yi dake irin yadda su masu dake, mu ba da rayuwarmu gaba ɗayanta a tafarkin Allah. Imam Musa Kazim alaihi salam Rayuwarsa ta yi so kama da na kakansa Imam Zainul Abidin, wanda shi ma ainihin irin wannan takura da aka yi masa a Madina, sai ya zama babban jihadinsa a wannan lokacin shine koyar da al'umma ta hanyar addu'a, addu'o'i wanda ya samar mana da sahifa sajjadiya, wanda in gaskiya ake so, in aka ce maka baya ga Alƙur'ani wani littafi ne ya fi inganci wanda ake jin lalle, kamar yadda ba mu da shakku cewa Alƙur'ani daga wajen Allah ne, wani littafi ne muke jin tsintsan maganar nan lalle daga wanda ya faɗa ne, ba wata tantama, babu ƙila wa ƙala ciki, sai mu ce sahifa sajjadiya, wanda tsintsan addu'o'i ne na Imam Zainul Abidin alaihi salam, wanda suke cike da munajatoci wadda suke ɗanfar zukata da Allah ta'ala. Lalle kan wanda duk ya zama ba shi da sahifa sajjadiya tare da shi ba ƙaramin hasara yake. Kuma duk wanda ya zama, duk gidan da ya zama babu sahifa sajjadiya a gidan, to wannan gidan ba ƙaramin hasara yake. A zabura a nemi sahifa sajjadiya. To za mu ga cewa a cikin jikokin Imam Zainul Abidin ba wanda ya fi da mana kuma addu'o'i shigen irin na Imam Zainul Abidin kamar Imam Musa Kadir. Don shi kuma nasa safiya faɗin da irin addu'o'in su kuma suka kama da na kakansu. Don haka saboda irin sadaukar da kansa da yi da kuma karɓuwansa wajen Allah, sai ya zama ƙofar tawassuli. Duk lokacin da waɗansu abubuwa suka shige maka duhu, ka gama Allah da Imam Musa Al-Kazim, to kamar an biya addu'a, an biya maka bukatan. Wani lokaci na taɓa cewa mutane su gwada su gani, to da yawa ko sun ɗan gwargwada, kuma labaruka na da yawa, ba nan zan ba da su ba. Wanda suka ba da labarukan sun shiga wa'insu hali dangane da ainihin bayan ainihin sun yi tawassuli sun gani. To da yake na faɗi wannan kamar shekaru ko ya kai 15 a filin babban dodo, a cikin wannan taro na yau shuhada, aka ce wani yaro ma sai ainihin iyayensa ba su gan shi bai ɓace. To sai suna cewa an ce a yi tawassuli da Imam Musa, yana tawassuli da Imam Musa, sai gashi an kawo masa yaro. To wannan lokaci namu lokaci ne na juyayi, lokaci ne kuma na sake duban kawo kanmu da nazari, har ya zuwa wani gwargwado ne mu muka sadaukar da kai. Ga wani duk muka duba duk rayuwarsa sadaukar da kai ne gaba ɗaya. Wani abu da ake ce ma more rayuwa, ka zauna da iyalanka, kai harkokinka na rayuwa, ko ciniki kake ko kasuwanci kake ko ma malamin makaranta kake, gaba da ilimi a shiga a fita. To Imam Musa bai samu wannan ba. Tsawon rayuwarsa gaba ɗaya yana ƙarƙashin tursasawan azzalumai. To kuma ƙarshe sai shahada yi. To ramzi ne na sadaukar da kai, don haka ne ma ya sami wannan babban daraja da ya samu. Kamar duk kowane a'imma cikin a'imma, kowane imam cikin a'imma, zaka ga cewa sanadiyan wata jarabawa da aka sa masa, sai shi kuma aka bashi wani fifiko na musamman koma bayan saura saboda wannan, kamar yadda aka yi Imam Hussein alaihi salam saboda wannan shahadar sa Karbala, shi da iyalan gidansa, sai ya zama aka yi masa sakamakon cewa limaman da za su biyo bayansa zuri'ansa. To kuma kowannen mu ya duba ya gani, ba fa a ba da sakamako mai daɗi sai fa an sha wuya. Albashi sakamakon aiki ne na wata guda kyau. Ko da na san ana ga ana faɗan albashi a Najeriya sai dai a sha ne. Sai da da ne sai duk kowa ya gane abin da nake nufi, amma yanzu da waya mutum ya gane saboda albashin da ake bashi bai ishe shi komai ba. Amma da ainihin zaka aiki ne domin ainihin ka karɓi ladan. To na'am, akwai masu ayyuka daban-daban, alal misali ga manoma suna noma, girbi sakamakon noma ne. Ko kun taɓa ganin wani mutum ya ɗauki magirbi ya je girbi amma bai noma ba? A ce malam zaka yana da shi za shi girbi. Girbe mene? To zai dai je ne kawai in ya ga dajin da ya bari in shukan yayi sai girbo. Me zai girba? Me mutum yake girba? Abin da ya shuka.
Kaga ashe ba yadda za a ka girbi abin da baka shuka ba, sai ka yi aiki sannan ka sami girbi. Haka nan kwasa na zubi, sakamakon zuba wanda kai ne tsurtsur kana buƙatar kai siyayya, za ka yi kaza, za ka takura ma kanka ka ɗauka ka bayar, ka ba mai zubi har ya taru sannan a baka kai murna. Haka nan duk sakamako da ake murna da shi zaka ga sakamakon wahala ne. To sai mu ce maka Allah ta'ala yadda wani mahalicin wannan doka ta kawini, to shi kuma ya shirya a duniyan shari'a ma ta shari'i ma wannan dokar ce. In ka ji ya ce maka yi da wahala a ciki, wanda in ka aikata akwai sakamako. In ka ji ya ce bari, akwai wahala wajen daure ma bari, to akwai sakamako. To aljanna sakamakon wahala ne. To kun ga su wa'incan bayan Allah su gaba ɗaya rayuwarsu ta sadaukarwa ce gaba ɗaya, ba su ɗauki rayuwa a matsayin mahallin da akan zo rayuwar duniya kenan, mahallin da akan zo a rayu a ji daɗin rayuwa a sharholiya ba. Wannan tunanin waɗanda suka kafirce ne. Zalika zannu allazina kafaru, waɗanda suka kafirce su tunaninsu da zaka ce tambaye su me makasudin rayuwa, sai su ce maka don a ji daɗin ta kawai. Don haka ne ma a ƙoƙarin jin daɗi ɗin ba su shakku akan su aikata miyagun abubuwa na hana ma wasu jin daɗi ɗin, don kansu kawai suka sani. To ita ko rayuwa an yi ta ne a matsayin gidan gwaji, ba a shirya ma rayuwar mutum gaba ɗaya don ta zama ta dace da morewa ba. Ba nan ba gidan duniya ba gidan morewa ba ne, gaba ɗaya rayuwar ta dace da wahala ne. Domin ka lura da rayuwar mutum, duk inda abin da ya ɗauka shi mai wanda ya ɗauka yana jin daɗi, to tare da jin daɗin nan akwai wahala. Alal misali, ko abincin da yake ci yake jin daɗin sa, in dai a duniyar nan ne to yana tattare da wahala. Lura mana, in ya ci abinci ɗin, muƙaddara abincin yana masa daɗi, yana jin daɗin abincin, amma bayan wani lokaci zai ginshe shi ya ga cewa kuma baya buƙatar ya ƙara ci abinci. In ya ƙara ci abinci kuma sai ya zama shi daɗi, dole ya bari. Wannan ba azaba ba ne? Wannan wani nau'i ne na azaba. Sannan kuma bayan nan in ya ci sai ya masa baƙe-baƙe a ciki, sai ka ji yana mamotsawa. Ana nan ana nan, kun san sauran. Za shi wani wuri wanda ba zai yarda kowa ya gan shi ba. Wani abu, wa'yansu abubuwa suka fito duk su dame shi da bala'i, ya ƙosa ya rabu da wannan. Wannan ba masiba ba ce? To mene amfanin wannan daɗi? Saboda Allah, daɗi ta tattare da wahala kenan. Kaga ba lalle ne kaga an shirya maka ita duniyar sam ba a yi ta don ta zama wurin daɗi ba. Sam sam sam, gidan wahala ce kawai. Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Ana nufin mun halicci mutum mun sa shi a wahala ne. Dama ko ya ki ko ya so shi wahalalle ya rage ne kawai gare shi ina zai sarrafa wahalansa, a tafarkin Allah ko a'a. In ya sarrafa wahalansa a tafarkin Allah, to zai yi sha wahala ta wani tafarki. Na'am, ba za mu iya ce muku ba daɗi a duniya ba. Duniya tana da daɗi, akwai mata'ul hayatin duniya, akwai mata'ul duniya. To amma Allah ta'ala me ya kira wannan mata'ul hayatin duniya? Wani wuri ya ce mata qalil, amma mata'ul hayatin duniya illa qalil. Wani wuri ya ce mata kuma mata'ul gurur, jin daɗin ruɗu. Ko kai kana ganin daɗo ne, daɗi ne, amma dai a cikin ruɗu ba don ba haƙiƙanin daɗi ba. In za a zauna a warware shi kai wahalalle ne. To amma tun da ka ɗauka daɗi ne, tun da kai wawa ne, ka ɗauka daɗin shi kenan, shi kenan. Sai mata'ul gurur, jin daɗin wawa. Kaga Allah ta'ala bai ce jin babu daɗi ba. Don maka Allah ta'ala ce kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa ni'matin kanu fiha fakihin kadhalika awrasnaha qauman akhar. Sun bar kayan jin daɗi da suke a ciki, suna cikin jin daɗi, amma kuma ya riga ya tafi. To mene amfanin kuma jin daɗin da wata rana wata rana shikenan ya tafi kenan? Wato ina faɗin wannan ne duk in tunatar da mu cewa rayuwan a'imma, wanda ɗaya daga cikinsu muke taron jajen shahadarsa, rayuwa ce ta sadaukar da kai domin jin daɗi na dindindin. Wannan abin da suka koyar da mu kenan. Haka nan idan lokacin da muke wannan, yayin da muke wannan jaje, a lokaci guda kuma muna ciyar da zukatanmu ne Abinci na ruhi. Muna ƙara ƙarfin imani ne da ƙarin ƙarfin ƙumaji da ƙaini da hamasa na cewa to mu ma fa ba gudu ba ja da baya, za mu rayu ne irin wannan rayuwa har ya zuwa lokacin da za mu cimma Ubangijinmu. To wannan shine hikimar sanya wannan rana ta zama ranar tuna shahidanmu. Don haka na gangaro kan a batun ranar shahidanmu kenan bayan na taya mu jaje. Wannan taro namu shine na 18 irin wannan da muke yi. Tun lokacin da aka asasa wannan irin wannan taro don tunawa da shahidai. Mutane da yawa za su san wanda suka sani, wanda suka sani za su iya tunawa, wanda kuma ba su sani ba ma kila sun sha jin a taro irin wannan. Ina ce ne ta maimaita tarihin irin wannan taro cewa a shekarun baya can, kamar shekaru 20 da suka wuce baya zuwa 19, 18, 17 da suke wuce. Na'am, a lokacin ko kuma tun kafin tun ma fara ma harka ɗin, wadda shekaru 3 da suka wuce a wannan muhalli muka yi bikin cikan harka ɗin da ayyana da'awa shekara 25, kaga yanzu shekara 28 kenan. To tun farkon farawa mun san fi ma labudda za a sami shahada, domin in dai wannan tafarki tafarkin wanda suka gabata ne muke bi, to wanda suka gabata to sun yi shahada, an karkashe su ma'ana akan wannan tafarki. Saboda haka in dai tafarkin ne za mu bi, dole mu yi tawakkuin cewa nan gaba mu ma za a kashe mu. Saboda haka mun san wannan zai faru insha Allah tun farko. To amma ba mu ɗauka zai zo da wuri ba, mun ɗauka zai yi kama da yadda muke karantawa a tarihi na cewa fa kam da yawa idan ana da'awa, karanta tarihin dukkanin da'awoyi da suka gabata na bayan Allah na gargaru, sawa'un annabawa ne ko kuma waɗansu bayan Allah ne da suka yi juyi ko suka yi da'awa a tafarkin Allah, ko ma suka yi amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Karanta tarihin suka gani, zaka ga cewa nizamin da ke iko ƙarƙashin azzaluman zamanin su sun karanta wannan da'awa ɗin a matsayin barazana ne, barazana ga mulkin su. Saboda haka sun ɗauki mataki na rufe bakunansu. In bakinsu bai iya rufe, bakunansu ba su iya rufuwa ba, sun ɗauki waɗansu mataki na takura su don gurgunta da'awa ɗin. In ba su iya gurguntawa ba, sun ɗauki matakai ma na kawo ƙarshen su kawai. Kamar ba wata al'umma da aka aika mata annabi face ta yi ƙoƙarin kashe shi, kamar yadda wannan shaidan Allah ta'ala ne alƙur'ani, wa hammat kullu ta'ifatin bi rasuliha ko liya'khudhu kullu ummatin bi rasuliha, wani mai kama da hakan. Wato yake kowace al'umma sai da ta himmantu akan ta kamma manzanta don su wato su ma'ana kan mashi, ma'ana sai su gama da shi, ba su kama shi su tsare ba, su kashe shi. Ba wata al'umma da ba ta yi yunkurin kashe manzanta, don tana ganin wannan shine mafita gare ta. Dama wannan sunna ce ta azzalumai, sunnan iblis ne wanda ke masa wahayi. Kullun ya ji da'awa yana nan yana tunanin sai ya bice wannan haske, kuma sai ga maganin wannan shine kisa. Don haka duk aka yi yunkurin kashe annabawa, haka na aka yi yunkurin kashe wannan manzo sallallahu alaihi wasallam a Makka, har yayin da suka dauriyansu da shi ya kai ƙarshe, suka haɗa wakilai daga kowace ƙabila, suka zara takubba, suka je za su yi masa zara ɗaya, Allah ya fidda shi. Saboda haka mun ɗauka mu a wancan lokaci, mu ma in an kai wani gwargwado da za su kasa dauriya da mu, za su fara ganin da'awar nan ta zama barazana ga mulkinsu, to za su yi hauka, za su buɗe wuta. Haka muka ɗauka. To amma sai suka ba mu mamaki tun muna jarirai jarirai a da'awa, tun wannan kira na jaririya, sai suka fara tunanin kawai barazana. Kace kai ba mu zama barazanan ba ma.
Yanzu ake kiran wani ma ba yanzu aka fara kiran jama'a ba su ansa ba, ba mai ƙarfi ba, menene na jin kuma ba ai ina ai sai suka fara. Don haka lokaci kamar shekaru 18 da ya wuce, sai gashi sun fito da wani salo na farma yan uwa da duka ba, amma lokacin ba su buɗe makami ba, su sa makami sun yi harbi ba, sai suna duka. Da can kafin wannan lokacin sun riƙa ɗaukan 'yan matakai na gungurgurun sa al'amura, kamar lokacin muna ɗalibai a ce mutum ainihin an kada shi a jarabawa ana nan, ko kuma a ce to shi kenan dai an sallame shi, duk da yake shi haziki ne, amma sai a ce to ai ya gaza karatun ma saboda bai ci jarabawa. Sai ana tun an fara rage maki ne, sai a dawo a ce ma mutum ma bai ci ba, a ba shi receipt ko rufi, ko kuma a ce ma zai tafi dai an sallame shi, ko kuma ya kammala certificate ya kyau a hana shi certificate ɗin, irin yadda aka yi mai magana. To daga baya sai nan da nan sai kawai dauriyansu har ya kai ƙarshe, har sun fara tunanin to yanzu su fara duka dukan ma har sai an mutu. To tun lokacin da suka yi wannan sai har ya zo wannan dama can kamar a tun 1982 nake ji aka fara samun shahidin farko, wani ɗan uwa Muhammad Bello a Bauchi, wanda a wani taro irin wanda ƙungiyar ɗaliban musulmi sukan yi ɗin nan wanda suke ce masa IBC aka yi a Bauchi a wannan shekara ɗin. To su ƴan uwan da suke taron sai suka shiga gari suna da'awa na waje. To kuma lokacin akwai wata ƙungiya da ta kunno kai, takan tana hujumi akan musulmi, duk garin da suka je su sukan auka ma musulmin garin, su kira ma sunan malaman garin da sunansu da kuma ainihin bayan Allah da ake girmamawa, duk su ta maganganu na cewa ainihin su wa'annan mutane ba ma musulmi ba ne. To sai su mutanen gari suka ɗauka ko su ne wa'annan. Saboda haka aka zo aka farma ƴan uwa, har a nan aka kashe wannan ɗan uwa Muhammad Bello. To amma daga baya mutane da yawa sun nuna nadama da takaici da suka fahimci ashe ma ba wa'annan mutanen ba ne. Aka fahimci wannan shi ɗalibai ne musulmi. To ala halin shi ɗan uwa Muhammad Bello, Allah ya rahamshe shi, ya kasance mai yawan sallan dare, mai yawan karatun Alkur'ani, mai yawan kula da addini, kuma ya kasance yana an ji shi yana yawan tsananta addu'a da cewa Allah ya maishe shi shahidin farko a wannan gwagwarmaya, kuma Allah ya biya masa bukatansa, shine shahidin farko ɗin, Allah ya rahamshe shi. To sai aka ɗauki wani lokaci, wani zamani tun 70, tun 82 nan, to ba mu samu wani yunkuri wanda ya da wannan na farko wanda muka samu daga ta fuskacin hukuma sosai da nufin shi kenan sun kawo ƙarshen al'amarin kenan ba. Na'am, an yi ta kame kame da ɗaure ɗaure a baya, amma muga sun zo da yunkurin cewa za su yi kisa ɗin sai wannan lokacin 92, kakan bayan shekara 10 da kashe ɗan uwa Muhammad Bello kenan, shine kuma aka farma ɗin ƴan uwa har sanadiyan shahadan Malam Abubakar Modomawa, Allah ya rahamshe shi. To a wannan lokacin ne muka ga to tun yanzu ma mu fara wani abu domin shuhada ɗin, tunda yanzu tunda dai an fara muna tunanin za a ci gaba ne. To saboda haka sai muka fara tunanin to tunda haka nan ne, to a yi taro na tunawa da shahidai, kuma a yi wani asusu domin tallafi ga su shahidan kansu ta hanyar taimaka ma iyalansu wanda suka bari, wato ainihin matansu da 'ya'yansu. To wannan lokaci kenan na farko. To daga baya an samu waƙoƙi da yawan gaske, wanda a lokaci wannan mukan ɗauki dama mu gana dangane da wasu wanda ainihin ya fi shahara a tarihin wannan harka, shine yunƙurin Dolo da Bindiga, Janar Dolo da Bindiga, wanda ya yunƙuri, wanda yake ganin shi yana ganin da can ana yi da dabara ne, amma zai zo ƙarara a yi ta abin da Bahaushe kan ce manya-manya ta ƙare. To kawai sai aka bi inda duk ƴan uwa suke, ba wani dalili, dama sukan ɗan ƙirƙiro wani dalili su fake da shi, su amfani da wannan a kame-kamen da suka yi baya, kamar yadda suka yi suka fake da waƙen Kafancan, wanda wasu suka farma musulmi, suka karkashe musulmi, amma su sai suka zo suka kama ƴan uwa a garuruwa daban-daban. Wani abu mamaki, waƙen ta auku a Kafancan ne kuma musulmi aka kashe, amma da suka fara kamu, inda suka fara kamu shine a Yola.
Suka kama wa'ansu 'yan uwa biyar. Daga Yola sai Gusau suka kama wa'ansu 'yan uwa tara. Daga nan kuma sai suka bi dai, suka shiga bi dai da suna batun cewa ainihin su sun san akwai rigima da ya faru daban, amma akwai wasu mutane waɗanda su kamar da wanda ake kima shugaban ƙasa, shi ma wani janar dodo da bindigan ne yake a wannan lokacin, yake ainihin abin da ya faru a Kafance rigiman addini ne, amma abin da ya faru a sauran wurare ana ƙoƙarin a yi juyin mulki. To wannan mun taɓa ɗan wannan waƙa ɗin har ya zo lokacin da wannan janaral Tazarce, wanda ai ya riga ya zarce, kar ku damu, Sir Janar Tazarce, wato ainihin shi yana cewa tazarce tazarce, har wai wasu daga cikin mabiyansa suna neman su mai da tazarcen yabo. Sai muka ce haba haba kuma wa za ku mai da wawa? Tazarce ne ko tazarce dai? Eh, tazarce barzakhu. Saboda haka da mun ga an rubuta ce to tazarce barzakhu, ba tazarce ba ne, tazarce ne. Ina take ballanta tazarce din? Me ta yi? Ku gaya mini. Tazarce ina barzahu. Saboda haka tazarce barzahu ne. To kafin ta zarce din, kafin ta zarce barzahu din, shine ainihin yunkuri na ayi ta manya-manya ta ƙare, amma sai wani abu ya su zuciyarsu ta sawala masa wani abu guda. Ba zai yi a fara da buɗe wuta. Abin da ya kamata a yi shine a kama waɗanda ake ganin alamomin kira ɗin, sai a tsare. Idan aka tsare su, to an san halinsu, dama za su fito tituna su ce suna mazahara, to sai a buɗe ma mazaharan wuta. In aka buɗe ma mazaharan wuta suka ji abin ba na yi ba ne, kowa sai ya ji tsoro, sauran al'umman gari su ji tsoro, su ga cewa lallai an gama da waɗannan mutane, ba su shiga cikin su ba, su ma a gama da su duk wanda ya fito. Aka ba da umarni duk lokacin da suka fito a buɗe wuta iyan buɗewa kawai. Aka koyi haka nan har aka samu wani KKK. Mu ne muka sa masa suna kai KKK ɗin, yana da wani suna ne da bai dace da shi ba. Muka sa mashi tunda da ya zo shi farkon zuwansa ya fara koran ma'aikata ne, sai kuma sai ya fara kamun yana tsarewa, to ƙarshe kuma sai ya shiga kisa. Saboda haka koran farko shine ke na farko, kora kamu, kisa. To har ta helicopter ya riƙa ba da umarni yana cewa fire, ana harbin yan uwa. Sama da yake ta Allah ba sa su ba, sun kashe mutane. Na gaskiya magana, a yayin da muke da shi a rubuce rasmiyan wanda muka sani, sun kashe mutum 60 da yan kai la iyaka. Amma sai tsoro shige su, don mutane sai daɗa fitowa suke, sun ɗauka shi kenan, kuma sai su yi ɓarin wuta duk sai a ƙarasa. Yanzu mutane su kashe kaɗan ne, domin ta Allah ba tasu ba. Akwai lokacin da suka taɓa zuwa wani masallaci a Kaduna ana ta'alimi, suna kallo, sun san karatu ake, suna ganin mai ba da karatun da littafi a gabansa, sauran mutane ko masu jin karatun duk da littattafai a gabansu suna kallo, ana ja ana ta jan baki ana fasara, ku sun gani kuma suna ganin cikin masu sauraron karatun nan akwai mata da goyo masu yaran su, suna gani, amma suka sauka ana kallon su, suka ajije akwatunan harsasansu, suka dinga antaya abin da ake ce ma tear gas, barkonon tsohuwa. Haka ba san da yasa Bahaushe yake ce mishi barkonon tsohuwa ba, ko tsohuwa tana da wani barkono ne ban da sani ba, haka da suke cewa. Suka dinga ainihin aika hayaki mai sa hawaye din, suka dinga aikawa da shi cikin masallacin, sai da masallacin ya turmuke da hayaki, sannan suka dinga aikawa da harsasai masu rai, sai da akwatunan harsunan suka kare kakkakaf, suka hawo mota suka. Rannan sai suka ji labaru a BBC cewa an kashe mutum ɗaya. To lokacin mu ma tsare a kurkukun Kaduna, akwai wani ɗan uwa da yakan kawo mana waɗansu abubuwan buƙatar mu, kamar akan ba da wanki da guga, yakan je waje da shi ya ɗan wanki ya dawo mana da shi. To rannan ya zo da kayan wanki da guga ɗin, sai suka kama shi, sai aka je aka kulle shi ofishin 'yan sanda, kwamishinan 'yan sanda. Da safe sai aka kawo shi gaban kwamishina ɗin, sai ya ga kayan wanki da gugan har da wa'yansu 'yan kuɗaɗen aljihunsa, sai ya ce masa, mu ba wannan ba kayan ka ya dame mu, kun ba mun kama ka ba ne, muna so ne ka gaya mana gaskiya. Shekaran jiya a masallaci mutum nawa aka kashe?
Ya ce ba ku ji ba ne a labarin? Ya ce mun ji, amma mun san ba zai zama mutum ɗaya kashe. Ya ce to ya kasan mutum ɗaya ne. Sun daidaici daidai shi mai ba da karatun yana jikin bango, suka dinga an ya harsashi sai da suka tattaka katanga ɗin, amma yana wurin kun bai harsashin bai same shi ba, don a daidai lokacin tunda sun wurin ya murtuke da hayaki, suna ta antaya harsasansu ne. Da yawan yan uwa cikin ikon Allah sai suka kwankwanta, sai zama kawai mutum ɗaya ne harsashi ya samu, shikenan. To haka kuma irin yadda suka buɗe wuta a nan ƙofar doka wanda ke gab da inda muke wannan taro namu. Don haka ma har wasu suke ma wannan wajen taron nan namu dan laƙabi da dandalin shahidai. Sun tsaya sun tsara wurin, sun jinke kansu a kan titin da jiran in goshin muzahara ya zo su buɗe masa wuta. Abinda kuma suka yi kenan, suka buɗe wuta ɗin, suka yi harbi, sun ɗauka za su kashe mutane bila adadin. Ƙarshe sai aka ce mutum 12 suka kashe, galiban su kuma ma ba nan take ba, wasu daga baya sun bi har aka sami jimla dai mutum 14. To haka nan dai duk suka gama dai har waƙa ta ƙarfin su dai, har dai Allah ta'ala ya zo ma tazarce ta inda baya zato. Dama ya ga cewa yana da ƙarfi. Na farko dai ya kama Abiola, ɗan takarar shugaban ƙasa da ake jin shi ya ci zaɓe, aka soke zaɓen. Ya riƙa kiran kansa shugaban ƙasa, sai aka kama shi aka kulle. Sai shiru kake ji, wasu suka yi zanga-zanga aka buɗe musu wuta, aka shiru. Don mu lalle haka suka yi musu. Akwai wanda suka je za su je kotun da za a kai Abiola a Abuja. Wasu sun yi gayya, sun yi gangami masu goyon bayan Abiola, wasu daga Kaduna suka tafi. Da suka kama hanyar zuwa kotun, kawai 'yan sanda suka buɗe musu wuta sosai, wuta sosai, harsashi mai rai sosai. Kawai sai ka ga nama jikin kawai mutum ya keke ya faɗi. Sai mutane wani da ya danna a guje, akwai sun je da kalangu suna buga, wani da ya danna a guje tun daga Abuja sai a Kaduna. Ba su sake komawa ba. To daga baya sai su magoya ma Abiola suka tunanin cewa to su tura mata. Ƙarƙashin jagoranci ita mata Abiola ɗin suka je, sai ga ko 'yan sandan yalai kuma suna da umarni su harbe su. To sai su matan suka shiga tuɓa kaya. Wani abu da su 'yan kudu suka yi suna da wani al'ada irin wannan, su kuma wa'insu 'yan sandan suna da sun yadda, sun yi imani da irin wannan cewa idan ka yadda ka ga tsaraikin mace sai a tana protest, ka yadda ka tsaraikin za ka mutu. Sai suka danna a guje 'yan sanda. To haka nan dai suka ga cewa yanzu dai sun murƙushe magoya bayan Abiola sun yi. To sai gogon ya ce to ya gama da wannan, sai je kuma ya ce to bari a samu in su ma manyan janarori ne a kama su don kowa ya ji tsoron su. Sai je kama Janar Obasanjo da Janar Yar'adua ya kulle, yake sun masa yunkurin juyin mulki. Ita kake ji an ji tsoro. Ba zan manta ba ran da aka ce an fasa bayan yanke musu hukuncin kisa, da dai mutane suna cewa to a kai su kotu mana, masu ɗan maganganu suna cewa a kai su kotu mana, a kai su kotu, ya aka mutu ba kai shi kotu ba. To sai aka kai su kotu, sai aka ce an same su da laifi, ai duk an yanke musu hukuncin kisa. Sai kuma kowa ya shiru da bakin, ana jiran ko za a kashe su ne. To sai ana nan sai aka ce to amma ya fe masu kisa ɗin, yanzu an maishe shi ɗaurin rai da rai. To a lokacin akwai wani malami da ya ce lallai wannan janaral ɗin wanda ya fi musu ya maishe shi da abin hukuncin ɗaurin rai da rai ya aiki da sunna annabi. To ni wai lokacin wai shi annabi, wai Abu Sufyan ya yi ƙoƙarin masa juyin mulki, amma da aka ci maka da yaƙi, wai Abu Sufyan kwana ɗaya kacal a kurkuku aka sallame shi. To wannan dai magana daidai kaji da ni abin da ya a lokacin nake tunanin cewa to tun da dai shi wannan malamin ya san sunna haka nan, me yasa bai faɗi sunnan ba lokacin da aka yi kamu? Ya kamata ya ce sunna ta gadar da cewa an kama mutum a sake shi kwana ɗaya kacal a sake shi, ko sai bai faɗi sunnan ba. Da aka yanke hukuncin kisa ya yi shiru bai ce to sai da aka ce an maishe shi ɗaurin da rai ya ce to ya an yi sunna. To ana nan kuwa Janar Tazarce ya yi wuce wannan ma, da ya ga cewa ya kama janarori ma ya kulle, yanzu kowa na jin tsoron su, farar hula da soja. Sai ya kama Alhaji Ibrahim Dasuki. Da can mun ɗan saba da Alhaji Ibrahim Dasuki, mun ɗan saba da shi.
Har ma muna ce masa mai martaba sarkin kashe musulmi, saboda guguwar kuma babban kwamanda guguwar bala'i. To amma lokacin har sai ya ba mu tausayi, sai gashi an je an tattaro shi an maka masa ankwa, guguwar bala'in ta ɗebe shi ta yi gabas, sai Jalingo ta je buwa mu ta watsa shi a Zing. To sai shi wannan Janar Faransa ya ce ya ga cewa tunda ya gama da Abiola, ya gama da Janar Obasanjo da Yar'Adua, ya gama da Alhaji Ibrahim Dasuki, sai na adawa ya ce man ashaddu minni quwwa. Duk ma zan manta ba, akwai wani mutum a masallaci yake faɗi, yana wani nune da cewa muna kira ga wannan gwamnati, kuna ganin waɗannan mutane suna ta abubuwan da suke ana ƙyale su, suna fa ƙarfi ne ba, waye fa ƙarfin gwamnati? Ba an tsare Abiola ba, ba an tsare Janar Obasanjo da Yar'Adua ba, an kama Ibrahim Dasuki ba, waye fa ƙarfin gwamnati? Wato ga wasu an ƙyale su. Dama idan giyan mulki ta ɗibi mutum ya bugu, to farkon abin da zai so ya yi shine ya faɗa da Allah. Mulki ya kai inda ya kai, sai ka ce Allah ma waye a waye, tun da shine malikal mulk, shine rabbul izzati, shine rabbul arbab. To amma idan giyan mulki ta bugi mutum, sai ga cewa to Allah ma waye, da shi zai faɗa. Ya ake faɗa da Allah? Faɗa da bayansa. Eh, don lokacin da za a je karon Badar, Abu Jahal yana cewa in dai da mutane za mu yi faɗa, to ba mu jin tsoron komai, don mun fi ƙarfinsu. Amma inda Allah za mu yi faɗa kamar yadda Muhammadu yake cewa, to ba wanda zai faɗa da Allah ya nasara. Wannan Abu Jahal ke itirafi da wannan. To amma shi ya ɗauka ba da Allah ɗin yake faɗa ba, don haka ma har ya yi addu'a ya ce ya Allah, wanda ya zo mana da baƙon abu a cikinmu ya kuma yanke zumunci, Allah ka yanke shi yau. Sai Allah ya karɓi addu'an. In tastaftihu faqad ja'akumul fath. In kun nemi, in kun biɗi nasara, Allah ya baku nasara. Kun yi addu'a, Allah ya karɓi addu'a. Shi bai san cewa shi ne ya zo da baƙon abu ba. Tauhidi shine asali, shirk baƙo ne. Shi manzo Allah ya zo da tauhidi ne, shi ko Abu Jahal da sauran mushrikan Quraysh sun zo da shirk ne. To ba shirk ne asali ba, shi ya ɗauka shirk ne asali don shi ke iko da Makka. Sai ya ɗauka shi manzo Allah ya zo da baƙon abu ne. To shi ba manzo Allah ya zo da asali ne, tauhidi. To kuma Allah ta ce allazina yasluna ma amara Allah bihi an yusal, wanda suke sadar da abin da Allah ya umarni da a sadar. Me wannan? Duk masu fasaha sai muka zumunci ake nufi. Wane ce a sadar da zumunci? Wa yake ya yanku fa ya wuce kaso dan uwanka da alkhairi? Ina tambaya ne, ya ake sadar zumunci ne? Ba akan kai ma dan uwa dan abin hasabi ba ne, a gaishe yake ji daɗi? Yawwa, bai aka kai masa? Ku ce mani alheri. Yawwa, idan ka ji wani sharri zai sami dan uwanka na zumunci, ba za ka je ka gaya masa ba don ya kare faɗa cikin wannan sharri ko? In kuma ka wani alheri wanda yake kamar kana ganin cewa ai ga wani aiki nan kuma shi yana da qualification da ya kamata ya samu aikin, ma za ka ce mashi roof application ko kuma wani abin da zai samu. To akwai alherin da ya fi ka so ma dan uwanka shiga aljanna? Saboda haka shi manzo Allah shine ya zo da abin da aka sani ma'arufi, ba bako ba, tauhidi. Shine kuma ya sadar da zumuncin da Allah ya umurta a sadar wajen neman tsamar da ‘yan uwansa daga halaka. Amma a nazarin Abu Lahab ba haka ba ne, shi asali a wurinsa shirka ne. Saboda haka manzo Allah ya zo da tauhidi, ya ce duk iyayen gijin nan ɗaya ne, aj'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Shi su a wurinsu zuwa da cewa Allah ɗaya ne sabon abu. Kuma yanzu da ya janye wasu da sunan su muminai ne suka koma Madina suka bar Maka, to shi a wurin Abu Jahal an yanke zumunci, an raba ɗa da uba. To saboda haka sai ya addu'a, ya ce ya Rabbi, wanda ya zo mana da bakon abu ya yanke zumunci, Allah ka yanke shi a yau. Sai Allah ya yanke shi. Wato ina faɗin wannan ne akan ku lura cewa su A nazarin nizamin suna ganin cewa wato kenan ku kun zo da wani bakon abu ne wanda yake da shi za ku rusa wani abu. To shi wannan ina magana da janar tazarce ne wanda ya zarce din. Sai yake ganin cewa to ai yanzu da kuma wanda suka mara mashi baya suna mashi nuni cewa to ai gashi wasu ba a yi masu komai ba, an ƙyale. To kuma sai suna ganin ba ya fi ƙarfin hukuma. To sai shi kuma ya ga igiyar mulki ya ɗebe shi, sai ya ga to da Allah ɗin ma zai faɗa, kamar yadda ke sunnan azalmai ne. Wato na kawo maganan Badar ne in tuna muku cewa Abu Jahal ya ce in dai da mutane ne ba su jin tsoro, amma inda Allah ne Allah ya fi ƙarfin su. To shi amma bai san da Allah ɗin ne ba, sai da aka koma ya san cewa ashe da Allah ɗin ke faɗa, tunda yanzu gashi Allah ɗin ya yanke shi. To su shi ma wannan tazarce da giyan mulkin ya ɗebe shi, ya ce man ashaddu minni quwwa aw lam yara anna Allah alladhi khalaqahu huwa ashaddu minhu quwwa. Bai san Allah da ya halice shi ya fi shi ƙarfi ba, sai ya ce to bare faɗa da masu kishin addini. Bai nemi waƙiya ba, bai haddasa waƙiya ba, bai jira wata ta samu ba. Kun san wasu ko su haddasa waƙiya su fake da shi su dira akan ƴan uwa, ko kuma su fake da wata wanda ta samu, ko da ba ta daidai ba, kamar waƙiyan Kafancan ba ta daidai da dirama ƴan uwa ba, amma sai aka fake da ita aka dirama ƴan uwa. Dama ana kuma da su, ana neman sanadi, sai aka ɗauka wannan sanadin ya samu. To sai aka dirama ƴan uwa, zuciyarsu ta saurara musu a fara kamo tukunna, in an muzahara a buɗe muzaharan wuta sai a tarwatse sai a shi kamar yadda suka yi masaura. Sai abin ya ba su mamaki, su ƴan uwa sai daɗa bumbuntuwa suke, ana harbin su suna fitowa, ana harbin su suna fitowa, sai abin ya firgita su. Kuma duk sun gama shirye-shiryen su na yadda za su yi kisa, har da zuwa da alluran mugunta. An zo da waɗansu allurai daga Amerika, don tun lokacin kamu lalle mun sami tabbaci, wani ya yi mana gargaɗi lokacin na kurkuku Port, lalle an aiko mana gargaɗi a rubuce daga gida ta hanyar dai da aka iya turo saƙon cewa ko na yi rashin lafiya kar in yadda a yi ma allura. Ana nan ana nan sai aka ce a dawo Kaduna. Har mai gargaɗin, abin mamaki ko mai ba mu gargaɗin nan wani ba Amerika ne. Ta yi wata rana suka mana cewa ne ni ma ban san shi ba, amma na san dai ba Amerika. Ko an kama ni zan ce lallai na san mutumin ba Amerika ne, don an gama mutumin ba Amerika shi ne ke daga can ce to an fazo da alluran guda bakwai. Ɗaya daga cikinsa ne aka dankara mai Yar'adua aka kashe shi. To mu kuma Allah ta'ala ya kare, aka kasa dankara mana allura. Ni in ne ciwon haƙori ina zuwa ba sai aka ce wai akwai wani allura ba aka yi mun ba sauran ciwon haƙori. Amma dariya zai bani ko menene ko ni ce to ai ni ba a man allura. Akwai wata allura da aka yi man tun 1966 har yanzu takan tashi ma. Kuma haka ne abin da na faɗi gaskiya ne, har yanzu alluran 66 tana tashi. To sai nace tun daga nan ni ba na son alba man allura kuma. Sai wasu 66 ya kira shi likitan ma lokacin ba a haife shi ba. 66 nace ƙwarai ku. Har yanzu alluran ko ta kan tashi ma. Zuwa kan ba a man allura. To ya kenan sai ce shi kenan sai dai ka rubuta magani mu ga abin nan sai ƙara ta rubuta in su magungunan antibiotics mai, amma kuma mu za mu siyo. Kace ba da ya ba da a rubuce ne mu ne za mu siya ba shi zai kawo mana ba. Yawa. To ni bai wannan dai ba zan ce muku wani ko dibara ne ko sani masaniya ne muke da shi ko wani abu kawai kariyan Allah ne. Abin da muka gani shine abin ya fi ƙarfin su kawai. Saboda haka suka saki. Yau ga shi kwanan nan aka yi bikin cikin shekara 10 da zarcewansa barzakh. Yana zaune ainihin ƙofofi 12 wanda sai an buɗe kowanne kafin a shiga wurinsa, sai ga Azra'ilu ya kawo ziyara Dodan Bara. Ba a buɗe ko ƙofa ɗaya ba. Azra'ilu da Awan ba a buɗe ƙofa ba, ba a buɗe silin ba, ba a buɗe rufin kwano ba, a buɗe silin ba. Aka je aka kai masa ziyara, aka zarara. To yau kwanan nan aka yi bikin shekara 10 da zarcewa. To mu kuma lokaci gab da wannan, don ba manta ba saki da ni da wa'ansu ba ƴan uwa dai an sake mu a ƙarshen Sha'aban ne.
Ranar 29 ga shi, wanda yake wannan Sha'aban ɗin mai zuwa shekara 10 kenan cur. To wannan waƙi'a lalle ta zama wata alami na nuna na ainihin da ya nuna cewa wannan yunkuri nasu ba abin da za su iya bane. Kuma shine farkon lokacin da shi wannan janar tazarce, ko in ce janar tazarce, janar tazarce ya ƙoƙarin a fito gaba da gaba a buɗe wuta kawai. Shikenan kawai a gama da mu, shikenan zance ya ƙare. Don yana ganin kamar ba gagaro ne. Amma kafin nan ai ba bindiga suka rika buɗewa ba, sun ta ƙoƙari ne su bi ta wa'insu hanyoyi, ta irin hanyoyin da suka yi na kurɗawa cikin ƴan uwa su haddasa fitina da rarraba abin nan da kai tsaye gunguma. Sun abin nan yunƙurin su ne ya haifar da ƴan zuhudu. Ai ƴan zuhudu fitinan hukuma ne ya shigo, suka shigo suka haddasa musu, suka yi waje cewa ba a yin zuhudu a wannan harka. To ana nan, ana nan kuma suka fitinan su ce ai ta haddasa tawayya. Domin muna da labarin waɗanda aka ba kwangilan su kawo abin har an ba su lada na kwangilolinsu, don ana tsammanin an sami nasara, daga baya sai suka ga ba nasara ba ce. To yanzu sai shi ga cewa to wai dan me za a dinga bin waɗansu dabarori, a yi gaba gaɗi mana. To da ya gaba gaɗi ya ga ba zai yi ba, sai aka koma ma dabarorin. Yanzu zancen nan da kuke jin kamar it, to ai ana nan ana dabarori ne. Wato wani abin da suke kulle yaumin suke so yanzu shine su ba sun fidda rai akan za su rusa harka bane, suna nan abin da suke so sai sun rusa mu, amma ba su son su zo da dakarun su buɗe wuta. Saboda shi wannan fitowa gaba da gaba a buɗe wuta yana nuna wa ke faɗa da wa. Kuma sun gwada sun ga mu ya fi ƙara mana ƙarfi. Saboda haka yanzu ba su tunanin su haka, ba su tunanin su turo 'yan sanda ko soja. Domin idan suka turo 'yan sanda da soja suka zo suka yi barin wuta akan 'yan uwa, za ta zama a sarari cewa to waye ke da 'yan sanda da soja? Kaga hukuma ko? To ashe hukuma kenan take faɗa da 'yan uwa musulmi. Kaga wani ibara, kaga hukuma kenan take faɗa da addini. To ba su san hakan. Yanzu abin da suke so shine a yi rigima tsakanin mutane ya su ya su. A ce waɗannan na faɗa da wannan ne, sai ya zama su suka ingizo fitinan, amma sai su nuna kamar ba su bane, sai su maƙe waje guda suna ingizo bala'i. Amma sai a ce faɗa ake tsakanin musulmi da musulmi ko musulmi da kirista. To bukatar su ya. To ba a sami rigiman kirista da musulmin ba, ba a kuma sami rigiman musulmi da musulmi ɗin ba. Saboda haka tunda ba a samu ba, ya za a yi wanda za a fake da shi? To gwamnati ta haddasa mana, maimakon a yi ta ƙoƙarin a sami rigima da za a fake da shi, a haddasa rigiman mana. To yanzu nan sai a ƙoƙari a sami wasu ɓangare a yi amfani da su, a ce musu su je su yi faɗa, duk abin da suka yi ba komai. Wannan sun sha yi ai, sai kuma abinka da galiba wanda akan sa ba su aiki din sai su yi wata wauta. An taɓa samun wani wawa a sarari ya tara jama'a yake ba komai jama'a, gwamnati ta riga ta ba mu izini, ta ce komai muka yi ba komai, saboda haka muna iya kashe su. Yake wannan abu daga sama aka shiryo shi. Suka ce kai kaji wawa. Kamar yadda aka yi, ko za ba za ku manta ba, wani cikin dakarun faɗa da addini din da gwamnati amfani da su. Wai shi ban san ko yanzu da suke sukan ce musulmi da musulmi suke faɗa, wancan sun so a ce musulmi ne ke faɗa da musulmi. Shi kuma sai ya je gidan rediyo a BBC, kuma ana fira da shi a sashen Hausa na BBC. Ya ce dalilin da ya sa muka auka musu. Sai wa'annan suka ce kai ya bada mu, ya ce sun auka musu, mu muna son a ce su suna son a ce yan uwa ne suka auka ma mutane, shi kuma sai ya ce su suka auka ma yan uwa. Ya ce dalilin da ya sa muka auka musu. Kaga ce kai ya bada su. Duk abubuwa irin wa'annan. To sukan ta ƙoƙari, amma duk lokacin da suka yi ƙoƙarin su haddasa fitina, su nuna cewa faɗa ake tsakanin musulmi da musulmi, to sai ya zama a zahiri kowa ya san waye ya haddasa fitina. Ba abin in sami lokacin in ba ku misalai na daban-daban irin fitinonin da suka kusa haddasa. To da suka ga duk wannan ya ƙi ci, sun yi suna ta ƙoƙarin duk yadda za su yi a yi wata rigima, a ce rigiman nan ana yi ne tsakanin musulmi ɓangare kaza da ɓangare kaza. Lasiman su ce ana rigima ne tsakanin Shi'a da Sunna, saboda Shi'a suna zagin sahabbai.
Saboda haka su kuma sunna ba su san ana zagin bayan Allah. Saboda haka sai aka sami faɗa, daga sun yi magana kawai sai Shi'a suka far musu. To ita gwamnati sai ta fito a matsayin mai sasanta tsakani, sai ta mangara wannan, ta mangara wannan. Kun san akwai wata tatsuniya na ko ainihin ko gizo ne aka ce wai yayi ƙawon nama ya rasa da zai yi, sai shirya rigima ko da aka zo dai kama kama, tatsuniya ce. To ainihin dai faɗa da ya kaure tsakanin ko giwa ne da zaki ne, sai ya ɗauko taɓarya wai yana rabon faɗa, sai ya dinga rafke su, ƙarshe ya sami nama. To ƙurungus, wato ainihin wannan ainihin wato kenan ko ba kuma abin da yake nufi shi da ya haddasa fitinan da nufin ya sami nama. Saboda haka da ya zo da taɓarya sai na haba ai manya bai kamata su faɗa ba, sai kwantsama ma zakiya, sai ya ce haba manya, sai kwantsama ma giwa, ƙarshe suka faɗi rigija da ya sami nama. To irin wannan suke so, sai idan ainihin sun taimaka wani ɓangare ya faɗa da ɗaya, to in wannan ɓangaren suka taimaka ma ɗaya ɓangaren aka murƙushe ɗaya, sai su dawo su kuma su murƙushe ɗayan, shikenan sun gaba, don ba nasu a ciki. Ko ba komai ma wace hukuma ce ta damu da wani abu sunansa addini? Suna bukatan addini ne wanda yake ayyana wa suke cewa ba ruwansu da addini? To wannan yunkuri yana nan, ba sun daina ba ne. Su yi wannan yau, in bai yi ba su kullo da wannan, in bai yi ba su yi kullo da wannan. To bari mu ga muku ma gaskiyar magana ita ce wannan shine makaman Yahudawan yanzu da kafircin duniya a duk yanzu da yadda da shi yake yakan musulmi. Yayin da Amerika ta ga Rasha ta rushe, ainihin nizamin kwaminisanci ya rushe, yanzu ta rasa yadda za ta ɓoye ita miyagun abubuwan da ke gudana a cikinta, wanda yanzu zai za su bayyana sarai. Duk dama suna amfani da Amerika da Rasha ne su nuna ma Amerikawa su suna zaune lafiya, suna dimokuraɗiyya, suna kaza, suna samar da zuga Rasha can ko ana fama da wahala. To sai Rasha nizamin ya rushe, sai yanzu ba kwaminisanci, sai suka koma zama da wani abu ne za su ɗauke hankalin ba Amerika. Sai suka fara nan to su farma su mai da musulmi ne abokin gaba. Ta haka su suka yi wannan waƙen 11 ga watan Satumba. Yanzu ya zama buɗaɗɗen asiri. Bush ne ya sa hannu a bisa umarnin a kai wannan harin, a ce musulmi suka yi, kuma suka ɓoye wani gaskiyan batun cewa bilhassil ma mafi yawan da suka mutu a wannan tagwayen gidan ma musulmi ne. Yanzu sun koyi su su kai harin su ce musulmi ne, sun san musulmi ba zai kai harin. Inda mutum yana bin labaru yau, inda ya ji labarun duniya yau yau nan, dun na ji wannan labarun jiya ne cikin dare ma suka sai ga labaru wurare biyu duk ba mabamai sun tashi. Ɗaya a wani gari a Indiya ana ce mashi Ahmedabad, ɗaya kuma a zirin Gaza. Suna nuna cewa sun ce zuwa suna ce mutum 29 ne sun riga sun mutu, yanzu kila adadin ya ƙaru a Ahmedabad a Indiya. Suna ta nunawa, suna ta nuna, su suka ce to ga wani labari da ɗimin ɗimin sa mun samu, CNN kenan, cewa wani gidan talabishin ya sami saƙo na email cewa wata ƙungiya ne sunanta Indian Mujahideen ko Muslim Mujahideen su suka yi wannan, kuma sun ce a saurari ma wa'insu ƙara ƙara. To a cikin wanda aka farma aka kasuwa aka je aka dasa bam ya tashi, mutane suka bar mutu. Wannan yana na labaru yanzu ma mun tashi nan ka je ka kunna rediyo zaka ji wannan labarin, in kuma ka buɗe talabijin zaka gani. Cikin wanda aka nuna akwai wani sunansa Hussein, yana faɗin ga yadda harin ya tsoratsa da su, duk ga bandeji a jikinsa. Waɗanda aka dasa ma bam ɗin musulmi ne galiban su, wai kuma sai aka ce wai musulmi ne suka dasa bam ɗin. To na zirin Gaza kuma sai aka ce ainihin tsakanin Hamas ne da Fatah. Dama kwanakin baya Fatah ana zargin ta kai ma 'yan Hamas hari. To yanzu wannan harin na ramuwan gayya ne Hamas ta kai akan Fatah. Zuwa ne da Hamas da Fatah duk ƙungiyoyi ne na 'yan Falasɗinu wanda suke gwagwarmaya da mamayen da Isra'ila ke musu. Ba wani haddi ya dasa ba maban wannan ba illa Isra'ilan kanta, don abin da take so kenan. Kuma in kuna bin biye da labarun Lebanon, wanda kwanan nan aka muzanta Isra'ila gayan muzantawa, wanda ainihin ta iya ta yi musaya, tana tsammanin za ta ga sojojinta guda biyu, sai ta aka ba su sojojin a akwati. Suka dawo suna bakin ciki, bakin ciki bisa bakin ciki, domin ba wasu suka kashe wa'annan sojojin ba illa su Yahudawan ne a hararen da suka kaiwa Na kan mai uwa da wabi a cikin Lebanon, suka harbi maɓoya inda aka ɓoye waɗannan sojojin, suka kashe su. Shi yasa maka ji ba sa faɗan wanda ya kisa ɗin, sun tabbatar ba Hezbollah ta kashe ba. To wannan kullum ƙoƙarin su dama ba su son faɗan gaba da gaba, domin sun yi na gaba da gaba ɗin an muzanta su. Wato ina kawo muku wannan, kar ku ɗauka a Najeriya kawai ake wannan. Shekaru 2 da suka wuce ba Isra'ilan gaba da gaba ta je Lebanon ba, ta fuskanci 'yan Hezbollah. Wa ya sha kunya? Hezbollah ko Isra'ila? Isra'ila. Sai gashi tana tinƙaho, tana da waɗansu motocin surke da ake ce musu markaba, wai ana ce musu ba a yi makamin da zai huda su ba. Sai ga gawawwakin su kawai nan birjik, an tarwara su. Kuma suna cewa suna da wata runduna, suna da soja, rundunar da baya murƙusuwa, sai gashi an murƙushe su. To tun daga nan yanzu ba su son su sake mafarkin yin gaba da gaba. Yanzu sai su koma sai da shan bama bamai, a ce musulmi ne da musulmi ci ba. Sun yi kwanakin baya su aure a Lebanon, ya gagara ne. To yanzu fa irin wannan dabara da yake dama muna da labari cewa akwai hannun Yahudu tsundum a abin da ake a ƙasar nan. Bilhassil ma wani lokaci da aka je za a kai ‘yan uwa kotu a Sokoto, aka kai su kotu, sai aka ce jojin da zai yi kes ɗin baya ne. Ina ya je? Wai ya je Isra'ila. To, kun ji inda abin yake. Saboda haka mun riga mun san da su wane ne da kuma su muke faɗa. Ko kuma in ce su suke faɗa da mu, mun san ko su waye. Saboda haka kullum ƙoƙarin su kar a yi gaba da gaba. Domin gaba da gaba yana ƙara mana izza ne. Duk lokacin da ka turo 'yan sanda da soja da bindiga suka buɗe mana wuta, to izza muke samu. Saboda haka su ko suna so wasu su yi masa aiki ne. A haɗa faɗa ne tsakanin musulmi. In aka haɗa faɗa tsakanin musulmi sai su rage mana yawan, sai a huta. Ko ba komai suna da program a ƙasar nan na mai da musulmi gefe guda a mulkin ƙasan da ƙarfi da yaji sun hoɓɓasa da zaka ga ko a kulob ɗin ɓarayi na Abuja galiban su ba musulmi ba ne. Duk da kowa ya san cewa musulmi su suka fi yawa a ƙasar nan, amma a gudanar da mulkin su ne kalilan, su ne aƙalliya. To kuma suna ganin cewa ko da musulmi aƙalliya ne a gwamnati, to su ba fa aƙalliya ba ne a waƙiyan a ƙasa. Ran da aka yi wani rikici gaskiya za ta bayyana cewa musulmi su suke da yawa, su kuma suke da addini. Saboda haka ba wata hanya illa a raunana su, a rage yawan. Ya za a yi wannan a sa su faɗa da junansu. To na san wasu ko muna magana ba ganewa suke ba. Wani akan buhun dawa da gwangwanin madara in ya ci tuwon nan miyar kuka ya tauna goro. Ku ji mun da alhamdulillah wannan gwamnati. Kaga tuwon nan ma da na ci, alhamdulillah gwamnati ya aiko mun da buhun dawa. Kuma kaga ga azumi ya kusa kamawa, katan madara ya kawo hadda na sukari. Mu ba abin da za mu ci wannan gwamnati illa Allah ya kare ta. To shi irin wannan mutum in aka zo aka ce gafa mana kafa, ai muna jin irin ijtihadin da kuke, muna jin ya za mu da wayannan yaran ne masu kawo rigima. Wallahi to amma a hadisi an ce irin su kashe su ai. Gafa ta malam, to ai mu ba ma son ya zama ko kai ka gaya ma mutanen ka. To sannan su in suka ingiza shi akan wannan ɗan buhun wake, buhun shinkafa, buhun wannan ya ishe shi da ɗan naira 50,000 da ƴar kajaga, kajagan kwatano ko tokumbo ake ce mata, ya ishe shi. Yanzu komai zai iya. Mun san da irin wayannan duk wani bayani da zaka musu na hankali ba fa gaji za su yi ba, kuma za su gane. So su nake fa ne kawai ya wadata. Ko ba kuma mun san an talauta mutane, ga ƙarancin tsoron Allah, ga kuma kwaɗayi yawa a zuka. To mun san lalle kam za su, shedan zai iya samun waɗanda za su yi masa aiki a cikin mu, amma ba zai hana mu mu yi nasiha ba, ko a ji ko kar a ji. To yanzu yunkurin kenan. To ga experiment ɗin da suka yi a Sokoto, yau ya kama shekara guda kyau. Kun san a bara a wannan daidai wannan lokaci na ragargaji ɓarawan akuya. Yanzu yana fama da kansa. To mun dai riga mun san kwanakinsa ƙididdigaggu ne.
Hanyar da suka bi shine yadda za a yi a je a kashe wani mutum ne a ce Shi'a ne suka kashe shi. Sai ko suka kashe wani mutum ana ce mashi Umar dan Mashi. Suka zo suka ce ƴan uwa musulmi suka kashe, suka je suka rugurguza gida, suka kakka mutane, suka kashe kashe da sunan ba gwamnati take yi ba, wai mutane ne ke yi. To bara ne magana mai ɗan tsawo akan wannan, wanda na faɗi baran ya wadatar, ba shi zan maimaita ba. To amma bayan wannan sai muka ji an kira mutanen da ake ce ma malamai. To bari in ce muku malamai ɗin. An kira malamai Abuja. Wannan ba su isa su ce mana ba haka ba ne. Muna da script, muna da rubutaccen bayanai na classified document, secret. Har bidiyo muna da. Wannan abin da nake zan san nake ga muku, wannan ya auku ne aka tara su, aka ce musu gwamnati suka ce, wa'insu jami'an gwamnati suka yi magana, suka ce musu gwamnati ba ta yi wa'insu malamai. Gwamnati yanzu ta lura wa'insu malamai ba su ba ta haɗin kai. To don su sani, don mutane su sani fa, wasu malaman fa gwamnati ta yi su. Sai suka fito ma ƙaro-ƙaro suka ambaci suna, suka ce gwamnati ta yi Ja'afar a Kano, ita ko gwamnati kuma ita ta yi ɗan mai shi a Sokoto. Kuma suka ce duk wani malamin da bai ba gwamnati haɗin kai ba, abin da ya sami Ja'afar da ɗan mai shi ya zai same shi. To malamai fa aka zo. To yanzu mun san ƴan shi'an da suke kisa, mun san su. Gashi sun ayyana a Abuja. Wato ma'ana duk wani malamin da bai za ba haɗin gwamnati haɗin kai ba, to yanzu nan ka ji labarun duniya ƴan shi'a sun kashe shi. Ta ce wani shahararren malamin sunna, to ƴan shi'a sun dai bindige shi da ya dai mutu. To ka gane ƴan shi'an da suke kisa? Yawwa. To dama suna yi da ai wani malami, ko malami zan ce mashi ko dokta, ko zan ce mashi dokta. Wani dokta da yana goyon bayan General Buhari, da ya dawo sai ce lallai sai an yi mubaya'a ga wannan shugaba, in ba ka ba mutum in ya je barzahu lahira kawai yana zuwa wuta kawai. To mun gane yanzu ko ka ba gwamnati haɗin kai ko kuma ka fuskanci makoman Ja'far da ɗan Mashiya. Yanzu nan abin dige ka a samu a kalama wani. Alhamdulahi, wanda ya faru a na kashe Ja'far a Kano, an yi sa'an cewa da yawan almajiran shi malam Ja'far ɗin mutane ne masu hankali, galibin su ɗalibai ne na jami'a da ma malaman jami'a, saboda ka ba iya burmawa da su ba, ba iya burmawa da su aka sa suka je suna kashe wa'yansu mutane akan su suka yi kisan ba. Bilhassir sai su sun sani ko da ba su faɗa ba, sun san waye kisa. Amma na ɗan mai shiya sun yi amfani da wannan, sun yi abubuwan da suka yi. To kwanakin baya a kulob ɗinsu an ɓaɓe da wani jami'i babba a Sokoto, sai kuma ana neman wai shi ma za a hana masa nasa haƙoƙin a kulob ɗinsu. Sai gashi ya fito yana ɓaɓato ce sai in tona wa ya kashe ɗan mai shiya. Ko ma bai tona ba mun sani. To tun da suka yi wannan sai suna ta tunanin to ina kuma za a kashe wani malami. Dama program in an yi a Sokoto, za a yi a Katsina, za a yi a Bauchi, sannan sai ina sai ina, an daga an jera jerin garuruwan da za a yi. Tun kafin na Sokoton ya ƙare, Katsina sun zaɓi da za su yi. To ranar Litinin ɗin da ta wuce, waiwa muna Lahadi ba? To ranar Litinin da wuce an yi niyyar kashe wani malami a Katsina. Wani babban malami ko muna kuma girmama shi, mukan haɗu a gaisa, kuma shi yana da fahimta alhamdulillah. Amma wallahi sun yi niyyar kashe shi. Sun yi niyyar za su kashe shi su ce shi'a suka kashe shi, sai a drama yan uwa. Kuma an ji su a mitin din su ba san cewa wa'annan har classified document muna samu ba. Duk lokacin da kai wani kai ka zauna kana mitin kana shirye-shirye, kar ka ɗauka wai ba za a sani ba. An sha yin mitin a gama shirin mitin da wasu a secure room. Wallahi ɗaya daga cikin wanda aka yi mitin ɗin da su ya zo ya gama. Na ba zan manta lokacin da aka kawo mu Kaduna, don muna kurkuku aka zo sai aka ce za a zo da mu Kaduna. Muna isowa an kawo mu cikin dare. Sai muka wayansu da muka samu a cikin sel. Sai nake ce masu yanzu kuma yanzu ga iyalan mu ba su san muna kusa da gida ba, yanzu mun dawo gida ba. Sai wani yana cikin sel ɗin sai ce mana, ya ce mala ai su waɗannan da suka kawo kun su su je su faɗa.
To ban sani ba, ashe iyali na sun rubuta man takarda zuwa Fatakwal cewa za a dawo da ku Kaduna, kuma za a kai ku kotu, za a caje ku kaza da kaza. Wani daga cikin su ya je har gida ya ga musu. To takardar ta je an fita da mu kenan ta isa Fatakwal. Ran da aka fito da mu Fatakwal, nan ne kuma aka kai takardar, sai aka ce ai ba ne. Da ma na sami takardar har da na gaya ma wasu cewa ai kun ji za ni Kaduna ne kuma za a kai ni kotu. Saboda haka duk lokacin da kai mutum koda da mutum biyu ne, kar ka ɗauka cewa ya zama asiri, ya tashi asiri. In dai kana da wani abu a zuciya baka faɗa ba, to asiri ke da ka furta ya tashi a asiri, ko a cikin ruwa ne kuwa. Bahaushe ma yakan ce wai rihi a cikin ruwa ma yana fitowa. Ba wato in mutum ya rihi ya luma a cikin ruwa, in ya rihi sai a ce to ga can. To ballantana ma yayi a ɗaki an ji ta yi ƙara. To duk lokacin da kai magana da wani, kar ka ɗauka Allah ta'ala cikin ikonsa ba zai sa ɗaya daga ciki ta yi kai kana wani da ma wani ya zaƙe, amma shi zai zo ya gaya mana. To sai muka samu Litini ɗin nan da ta wuce za a kashe wani malami a Katsina, kuma za a ce Shi'a suka kashe shi, sai a far musu. Har shi jagoran yake cewa su ba za su irin na Sokoto ba. Na Sokoto an ce sun rufe gidaje ne, sun kama mutane sun tsare, shi ba wanda zai sha da su da matansu da 'ya'yansu duk za a kashe su. To ta Allah ba ta haka. Sai gashi muna da labarin mutum biyar za su kashe wannan malamin, uku suna gidansa, biyu za su zo ne daga waje, kuma ran Litinin ne za a kisa. Da an ji mummunan labarin Litinin ta wuce, sai Allah ya kiyaye, aka ji yan uwa suka ji magana, suka rubuta takarda. Su san duk lokacin da ake mitin duk an sani ba, har a ce a rubuta takardar ne a faɗa duk kowa ya sani, sai ku ƙyale sai sun gama kafin su yi sai mu faɗa. Su ba san duk ana nufin duk mun sani ba. Sai da muka jira suka gama komai yayi daidai, ana jiran za a kai hari, sai aka raba takarda, to ga abin da za a yi. To sai kuma suka ruɗe, har sun zo da wasu gungun wasu 'yan iska daga Sokoto, ɓarawan akwai ya turo ɗauki. Sun zo sun kai kimanin su 1000, wanda su za su nuna musu gidajen za su ƙwaƙƙona da mutanen da su karkashi a Katsina. Har wasu su an zo sun zo da waɗansu zungura zunguran motoci, an sauke su a wani hotel ana ce masa Bustan. Amma yanzu sun koma, buƙata bata biya ba. To yanzu duk da kuka ji cewa an kashe wani, an ce Shi'a suka kashe, to ku shaida jama'a, sharri ne na karnukan Yahudawa. Ku yi wannan shaida ɗin, ba mu nufin kashe kowa, nufin mu alheri ne ga kowa da kowa, har da maƙimu, kai har da ɓarawan akuya. Domin ko da nufin mu kisa ne, na ba zan manta da wani lokacin bayan da aka fito da bayan da muka zo kurkuku, waɗanda suka yi mana abubuwa sun ɗan ji tsoro. Lasiman KKK ya ji tsoro, don ya san ya ga taɓa karanta Almizan an ce yanzu yana menene, yana shiga mota mai lamba kaza, yana wuri zuwa wuri kaza ya sha giya, sai ya ji tsoro. Kuma duk inda yake an san inda yake, sai suka zo suna ga ma wani wanda suka san yana da tausayawa gare mu cewa ko muna son za mu kashe shi. Sai ne sai suka mai magana, wai muna son za mu kashe KKK. Sai ne dariya nake, ai wallahi da mun ɗauka kashe shi addini ne, yana gwamnan za mu kashe shi. Kuma a cikin gidan gwamnati za mu kuma fuskanci sojoji ne gaba da gaba, mu je mu murɗa kan banza. Dalilin da yasa ba mu kashe shi ba, ba addinin mu ba haka yake mai ba, mu addinin mu muke ne. Amma inda da mun imani da cewa kashe shi ne addini, yana gwamnan ne zai mutu. Saboda haka inda a ce wai dama mun ɗauka kisa ne addini, tun da mun kisa ɗin ake. To amma wai yanzu za su malƙwaya ne, su ne za su yi ɓarna, za su laƙa ma wani ɓarna, sai kuma su zo su yi, sai su kisa. To ta yi ku har yanzu shaidan yana saurara muku cewa an kun yi wannan za ku yi nasara. To za mu yi muku gargaɗi don ya hau kanmu, mu yi muku nasiha, wajibin mu ne. Za mu yi kuma muku nasiha da cewa wannan ƙulle-ƙulle da kuke yi ba zai kai ku ko ina ba.
Ba zai yi ku je ku riƙa kashe mutane kuna cewa ku ainihin wane ne ya kashe. An ce ma bara sun yi wani shiri shi ma a Katsina ɗin, suka samu waɗansu motoci guda biyu jeep, ɗaya suka shaƙe da kasusuwan izala da hotuna da waɗansu abubuwa da suka shafi izala, ɗaya kuma suka shaƙe da kasusuwan shi'a da hotuna da suka shafi shi'a. In sun kashe ɗan izala su aje motan da ke da kayayyakin shi'a a wurin su gudu, sai a ce aha ga wanda suka, in sun je sun kashe shi'a sai su aje motan ƴan izala a wurin. Duk su suka yi mota. Sai muka sami labari da aka faɗa sai suka shiru. To muna za mu yi nasiha farko ga su waɗanda za a iya maishe su victim, wanda za a yi amfani da su ba tare sun sani ba, su ankara, musamman malaman da ake hankoron a kashe, a ce mu muka kashe su, su yi hattara. Mun ji bambami kam suna ta sai su ta miyagun maganganu, su ta miyagun maganganu, kuma ba su taɓa damu jin mu cewa mun masa raddi ba. In suka je su ta zage zage waɗannan mutane suna kaza, suna zagin sahabbai, suna tsoron mutuwa, suna cewa wance ta yi kaza, suna miyagun maganganu wanda a bakin su ake ji. Amma ba za mu ce musu komai, ko su ce sun ji labarin ma wani yayi kaza, wani ma yana kaza, wani kaza, duk ba mu ce musu komai, kullum nan siya muke musu. To in kuna tsammani in an yi amfani da ku za ku ci wata galaba, za ku ci wata riba ne, za ku iya, za ku samu martaba ne, mu ya zama ba mu, sai ya zama ku ne a fagen. Sai mu ce muku to ku saurara, za mu yi kuma ku nasiha. In abin waɗanda suke amfani da kuɗin nan ne, in abin su yi nasara ne su murƙushe mu, ba kuma za su yi nasara ba, to za su koma kuma su murƙushe ku ne. To amma ba za su murƙushe mun ba, domin ba mu murƙusuwa, ba kuma za mu murƙusu ba. To ballantana ma kunya za ku ji, a yi amfani da ku ya zama kuya, mu zo mu ko duk duniya ta san an amfani da ku, sannan kuma shikenan mu shiga surukuta kamar yadda muke da wasu yanzu. Sai a haɗu a gaisa kuma duk ana ta jin kunya, an san irin rawan da ya taka, yanzu gashi kuma al'amura sun yayi. Sama da haka za mu yi muku nasiha, ta yau ba za ku ji nasihan ba. Dan buhun shinkafa da dan gwangwanin madara da dan yar kajaga da aka ɗauko daga yar takumbu ta ishe ku, da riga mai aska biyu. Wasu ma ba aska biyu ba, akan ba su wata riga ne ana ce mata wace ba ya sha ƙwaya, wanda aikin keke ta ba kan gado, kaga malami ya faci hawo a biya mishi umra da haji, shikenan ya ishe shi akan shi zai komi. To za mu yi muku nasiha kan cewa in dai umra da haji ne da buhun shinkafa da su menene, in ma kuka tsaya a tafarkin Allah, waɗannan kayan Allah ne, shi mai azurtawa ne. Ba ku gani? Kun taɓa ganin mu inda ake karɓan waɗannan tarkacen tsiya? Sai kuka ga mun faɗi kwashen gwada da yunwa? To amma nasiha ce, in kuma kun yi da amfani da kuruwanku, sai kuma ku masu hankoron sai kun faɗa haɗa faɗa ne da musulmi da musulmi, ku fake da wannan ku ɓarna. To sai mu ce albishirinku, ƙarshen ku rukushi duniya da lahira. Yadda magidantanku na Isra'ila Allah ya muzanta su shekaru 2 da suka wuce, ya sake muzanta su makonni 2 da suka wuce, haka Allah zai muzanta ku ya turmuza hancin. Duniyan ta dawama wane? Ta dawama wane? Balanta ta dawama ka, ta dawama janar ta zarce ne, ba ya zarce ba, ina ga kai shi da yake da ganin yana da iko, ba constitution a ƙasa, ba 'yan majalisa, shi ke da wuƙa da nama, yake ganin duk iko yana hannunsa, ya sa yi abin da yake bai kai ga ko ina ba, ina ga kai ɗan tsoron da feno da aka ɗaɗana ka bai wuce gobe ka ji ba dole jana a ce ba kai ne ba. To duniyar nan ta dawama wane kai za ta dawama ma? Na san giyan mulki mutum baya ji, yana ganin kamar mulkin zai dawama ne, ko kai mishi nasiha baya ji. To sai mu ce tunda al'adan ku ce ba ku jin nasiha, amma dai za mu muku dun kuna da haƙƙi mai muku. Amma albishirinku ku sani cewa ba zai taɓa yiwuwa ko da wani irin dibara a iya kashe mu ba, ba za mu kasu ba. Na'am, kuna iya haddasa fitina ku kashe wasu daga cikin mu, amma wannan kisan ba zai ƙara mana komai ba sai izza. Domin dama kamar yadda ɗaya daga cikin a'imma yake cewa, almautu lana ada wa shahadatu lana karama. Mutuwa gare mu al'ada ce, kuɗin kowa ma zai mutu, to kuma ita ko shahada girmamawa ce. Dama tabbas mutuwa dole za a mutu, amma shahada girmama mamaci ne, domin kyakkyawan komawa ga Allah shine ka cika da kyakkyawan aiki. Wato ya zama da kai kyakkyawan aiki Sai ya zama ƙarshen bayan ka kyakkyawan aiki sai ka mutu, shine ke cikawa da kyakkyawan aiki. To ba kyakkyawan aikin da ya fi cikawan ka ma ya zama kyakkyawan aiki ne, ya zama ita kanta mutuwar taka. Wannan ana in kana aiki mai kyau sai ka mutu, ko kuma kana gama aiki mai kyau ka mutu, to ka cika da kyakkyawan aiki. To ina kuma a ce ita mutuwar kanta ma ta zama gare ka aiki ne, kyakkyawan aiki ne, wato an kashe ka ne a tafarkin Allah. Ko a kashe mutum ko ya mutu, mutuwa dole ce akan kowa. Me ce mutuwa? Rabuwar rai da gangan jiki. Rai baya mutuwa. Mutane suke saboda cewa sun ɗauka mutum an kashe shi ya mutu kenan, yana nan. Ka taɓa ji an ce rai ya mutu kuma? Shi gangan jiki ne ake raba shi da rai, shikenan sai a ɗauki a ji a ƙarami a sa gangan jikin. Shi koran yana nan, shi ne mala'iku suke ɗauka su sama ta ɗaya da shi. Idan mumini ne a kai shi wajen babansa Adam ya sa masa albarka a wuce da shi saman bakwai. Idan fajiri ne a kai shi wajen babansa Adam ya tsine masa albarka a bugo shi ƙasan bakwai. Amma yana nan. Bil hasali ma waɗanda suka mutu ma suna nan tare da mu ana a raye. Kuma duk mumini aƙalla ya je gidan wajen iyalinsa kowane mako sau ɗaya. Sai dai su mutanen gidan ba su san ya zo ba, saboda ransa na nan, gangan jikinsa ne bai. Saboda haka ita mutuwa dama lazim ne ga kowa. Amma kuma mutuwa nan mece ce ita? Rabuwan rai da gangan jiki. Dole ne wata wata rana ranka zai fita gangan jiki, amma kana nan. In mumini ne yana cikin rayuwa na nishaɗi da jin daɗi a duniyar ruhi. Shahidi kuwa an tambayi Imam Ja'far Sadiq aka ce ina gaskiyan cewa shahidai Allah yana sa ransu a cikin jikunan tsuntsaye su mannu da al'arshin Allah ta'ala. Yace Allah ya fi karimci akan ya sa ruhin mumini a jikin tsuntsu. Ana sa shi, ana yi masu jiki ne irin nasu na duniya, su zauna su rayu su cika. Ba tsuntsaye suke, mutane ne sosai da gangan jikinsu na shahidi kenan. In wanda bai shahada ba yana nan da ruhinsa ba gangan jiki, to shi shahidi da gangan jikinsa yake. Shi transfer kawai yake daga wannan duniyan zuwa wata. Allahumma sai dai in zai zo wannan duniyan ya zo ba da gangan jiki ba, ya zo da ruhi. Wannan ba muhallin karatu ba ne, amma a wajen karatu mun sha ka karanta abubuwa kuma da sanin muna karantawa, ga mai sha'awa yana iya karantawa. In ka karanta Kitabul Jana'iz a cikin littafin Kulaini da sharhinsa Mir'atul Uqul, mujalladi na 14, gaba ɗayan littafin akan Kitabul Jana'iz ne. Zaka ga babin cewa matattu ruhin suna nan kuma suna tare da mu. Kuma wanda Allah ta'ala ya maka sukan ga bayan Allah tare da a cikin tarurrukan mu, hatta a cikin tarurrukan mu akwai wanda wayansu bayan Allah da Allah ya maka suka ga wayansu bayan Allah a wurin suna zaune, har suka ga mun sun ga wani da wani da wani da wani. Saboda haka in dai kisa ne, to mu ba za ku ba mu tsoro da kisa. Abinda za ku yanke za ku haddasa fitina, kuma kar ku ɗauka in kun yi sai a kasa gane cewa ku kuka yi, kuma kar ku gane cewa in kar ku ɗauka cewa in an gane ku ne kuma kun tsira kenan. Kowa komai akwai ranar ƙin dillanci, don duk abin da ake mana wallahi ba mun manta ba ne, ba kuma mun yafe ba ne. Muna nan rubuce da shi da inkin da baya goguwa a takardar da ba ta sharuwa. Muna rubuta a zukatanmu ne kuma da zukatan 'ya'yanmu, kuma ko ba daɗe ko ba jima sai mun rama. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu sabati, ya tabbatar da mu a tafarkinsa. Wannan kira ya zuwa komawa ga addininsa, Allah maɗaukin sarki ya tausaya ma wannan al'umma wanda suke cikin mawuyacin hali. Azzalumanta sun ɗauka dukiyarta ta fice, sai watan da suke da dukiyar yadda ransu ya ga dama, ba su ɗauka wani ɗan al'umman yana da haƙƙi ba. A waɗansu ƙasashe in an yi labarun duniya na talabishin da yamma, za ka ji an faɗi cewa yau ƙasar nan ta fidda mai ganga kaza, an siyar kaza, saboda haka kowane ɗan ƙasa yana da kaza, kuma kashi gari za ka je ka ga an sa maka a akawunt ɗinka a banki. A wasu ƙasashe a yanzu ɗin haka ake, mu ko nan suna rabawa ne tsakaninsu. To Allah ta'ala ya tausaya mana, ba su jin tausayin ko mutuwa ake yi saboda akan 3,000 sai mutum ya mutu asibiti, ba da 3,000, ko gonarsa aka ɗaga za a sayar ba wanda zai siya, sai ya mutu haka nan akan ba zai iya biyan 3,000 ba. Alhali maganin nan haƙƙinsa ne. A wani wurare wannan ma ba zai taɓa biyan ko kuma kan za a yi masa magani. To muna fata Allah ta'ala ya kama wannan al'umma mafita.
Ya tausaya mana, ya tausaya, ya kuma yi wa wa'annan azzalumai da zukatansu suka ƙeƙashe, suke ganin ma har suna da ƙarfin da za su faɗa da Allah, Allah ya masa abin da ya dace da su. Allah ya kawo mummunan ƙarshen su. Allah ya gaggauta bayyanan wanda da bayyanan sa ne za a samu mafita ga wannan al'umma. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.